Yake faruwa ba.
Eh.
Muka je asibiti.
Ta.
Asibiti ya cika, ya cika, ya makil da mata a ciki.
Allahu Akbar.
Wacce za a kai ta ɗakin naƙuda ana kai ta.
Kai.
Wacce za ta bi layi ta karɓi kati ta bi layi ta karɓa, waje dai ya cika, mata iya mata an cika a cikin asibiti.
Wayyo Allah kai.
Can fa ina gaya maka.
Ina jin ka.
Sai ga wata baiwa Allah ta zo. Za ta haihu. Aka kai ta ɗakin haihuwa.
Hai.
To da aka kai ta ɗakin haihuwa sai aka ce ai aiki za a yi mata, ba za ta iya haihuwa da kanta ba.
Allah sarki.
Matan nan aka ta yadda akan za a yi mata aiki. Aka zauna ana aka rasa reza da za a ɗauko a yi mata aikin. Ana ta neman reza. Ana ta neman reza duk asibitin nan aka rasa reza da za a yi mata aiki.
Ta gaji da jira. Har ta gaji da jira.
Eh, tana gajiya yanzu matan nan ko ba sai ta zuciya ta haihu da kanta ba.
Shi kenan.
Kuma ka san cikin wani kudura na ikon Allah?
A.
Ai tana haifar ɗan yaron nan yana fitowa sai gashi yana abata da ebaga. ABCD yake yi.
Kai yaro.
Wallahi da gaske baba.
Ban tare numfashinka ba.
Eh.
Ni ma na ina tunawa sanda muka je Saudiya.
Eh.
Zuwanmu na farko.
Eh.
Yaro, mun cika mun maƙil. Jama'a daga kowace lokal gamma.
Eh.
An cika an yi dam. To ba sai da muka gama shiga jirgi ba.
Eh.
Sai man jirgin ya ƙare. Na ce kaga masu tuƙi. Kuma ya ce ‘yan hais har mai ya ƙare ba ku sani ba. Kawai da raina ya ɓaci. Ba dama ina tafiya haka da zare saboda ɗan ɗaura laya idan ka yi wa mutane don taimako ko ka rubuta sunansu a ɗaura a mutum kai ya ɓata. To wannan zaren shi na jefa Saudiya. Ya jawo ta ya kawo muka yi muka yi komai.